Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Taskar Ajali na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Littafin Taskar Ajali, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Budurwa ce, ‘yar kimanin shekaru 19, mabociyar kyawu irin wanda ganin farko za ta ruɗa dukkan ɗa namiji da ya arba da ita, musamman a cikin irin wannan shiga da ta yi ta ratso tsakiyar kasuwa. Riga da wando ne na fatar damisa matsatsu ta sanya, waɗanda suka bayyana dukkan kyakkyawar siffar jikinta. Kuma a bayanta ta ratayi wata zabgegiyar takobi. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan budurwa ka tabbatar da cewa jaruma ce, domin tana da ƙira irin ta sadaukai. Ta ɗaura dogon gashin kanta mai ƙyalƙyali ya zuba a bayan kafaɗarta har bisa mazaunanta. Tsananin kyawunta da kwarjininta ne ya sa gaba ɗaya jama'ar da ke cikin kasuwar suka tsayar da harkokinsu suka zuba mata namujiya. Kai, wasu ma 'yan kasuwar ba su san sa'ad da suka ringa tsallake hajarsu ba, suka rinka binta a baya domin ta tafi da imaninsu. Ba wai maza ba, hatta mata masu siye da masu siyarwa, watsar da komai suka yi suka rinka bin wannan baƙuwar budurwa a baya don kawai su san ko ita wace ce da kuma abin da ya kawo ta cikin wannan kasuwa. Dama a guje wannan budurwar ta faɗo cikin kasuwar, sannan ta tsaya cak ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ga dukkan alamu dai wani ko wata ta biyo a fusace. Tana neman inda ta shiga, amma bata gani ba. Don haka sai ta sake nausa cikin kasuwar. Da sauri ta ringa leƙa cikin rumfuna-rumfuna da lunguna-lunguna na cikin kasuwar. Duk da cewar ta ga jama'a sun biyo bayanta da yawa, ko kaɗan bata damu ba, ita dai ƙoƙarinta shine ta ga wanda take nema ruwa a jallo, amma ko alamunsa bata gani ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan. Ko da ta ga ta karaɗe kasuwar gaba ɗayanta har tsawon kusan sa'a ɗaya da rabi ba labari, kuma jama'a sun yi cirin-cirindi a bayanta, sai ranta ya ɓaci ainun. Bata san sa'ad da ta yunƙura ba, ta kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa, tana mai zara takwabinta. Kafin ka ce wani abu, tuni an tattake kayayyakin jama'a tamkar yaƙi ake yi, kuma kowa ya watse, kasuwar ta yi tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. Tsananin shirun da ya wanzu ne ya sa jarumar ta jiyo sautin numfashin mutum a cikin wani dogon durom na ƙarfe wanda ke cike da ruwa. Shi dai wannan ruwan durom ɗin ruwa ne na ƙazanta wanda ake wanke kwanukan abinci da shi a kusa da rumfar da ake siyar da abinci. Ko da jarumar ta jiyo numfashin mutum a cikin wannan durom, sai ta daka tsalle sama ta dira akan durom ɗin tana mai raba ƙafafunta a kansa. Duk da cewar bakin durom ɗin siriri ne matuƙa, amma ko girgiɗin faɗuwa ba ta yi ba. Kawai sai ta sunkuya ta tsoma hannunta cikin ruwan, take ta ji ta kama gashin mutum, ai kuwa sai ta finciko shi sama. Yana mai ƙwala ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. Take ta ƙwala shi a ƙas, yana jiƙe sharkaf ya sake kurma ihu a lokacin da ya ji kamar ƙashin bayansa ya karye. Ba wani ba ne face matashin saurayi ɗan kyakkyawa wanda shekarunsa ba za su haura 23 ba. Ko da wannan saurayi ya ga wannan jaruma ta Dirfafo shi riƙe da takobi tsirara, sai ya zube ƙasa a gabanta, ya kama tuba yana cewa ta yi masa rai, a lokacin da jikinsa ya kama kyarma. A daidai wannan lokaci ne mutanen kasuwar suka fara dawowa, nan da nan suka taru wajen, suka yi musu ƙawanya suna kallon abin da ke faruwa cikin al'ajabi. Budurwar ma'abociyar kwarjini ta iso dab da saurayin, ta ɗora kaifin takwabinta akan wuyansa. Take gumi ya karyo wa saurayin sa'ad da ya ji kamar ya saki fitsari a wandonsa. Sannan ta dube shi ta ce, "Ina abin da ka sata a cikin jakar guzirina?" Jikin saurayin na kyarma ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa, ya fiddo wata guntuwar jemammiyar fata wacce ke nannaɗe ya miƙa mata. Cikin hanzari budurwar ta amshe, ta buɗe jakar guzurinta ta sa a ciki, sannan ta cire kaifin takwabinta daga kan wuyan saurayin. Ko da ganin haka sai saurayin ya yi doguwar ajiyar zuciya, kuma fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin murna bisa ganin cewar jarumar ta ƙyale shi bata kashe shi ba. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur, ya juya da baya ya falfala da gudu zuwa wani ɓangare daban na kasuwar. Yana cikin gudun ne ya ga wannan budurwar jaruma tsulum a gabansa. Cikin tsananin kaɗuwa ya yi tirjiya a gabanta, ya dube ta cikin alamun tsananin tsoro ya ce, "Tun da dai na baki abin da na satar miki, ki yi mini rai don girman iyayenki, kada ki kashe ni." Ko da jin haka sai jarumar ta yi masa murmushi lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta ta ce, "Ba kashe ka zan yi ba, amma dole ne ka amsa waɗansu tambayoyi daga gare ni, tunda kana biye da ni tun daga birnin Misira har izuwa nan birnin Yemen. Ƙasashe uku muka ƙetare cikin teku, duk jirgin da na shiga kai ma sai ka shiga, ashe akwai abin da kake so a wajena. Ina da kuɗaɗe masu yawa a cikin jakar guzurina, amma ko dinare ɗaya baka ɗauka ba, sai ka ɗauki abin da ya fi dinarin daraja, kuma ya fi duk wata dukiyar a wannan duniya. Dole ne na san dalilin kuma na san wanda ya turo ka, wataƙila sanin hakan ya kai ni ga samun nasarar gano inda nake nema. Ko da wasa kada ka yi tunanin guduwa daga hannuna ko kuma ka yi mini ƙarya bisa abubuwan da zan tambaye ka, domin yin hakan daidai yake da siyar da ranka. Ka sani zan iya shaftara maƙogwaron bil'adama da kaifin takobina kamar yadda kullum ake yanka kaza ko naman miya a kasuwa. Ni da kai duk na san cewa muna jin yunwa, don haka ka biyo ni mu je mu nemi abinci mu ci domin mu sami nutsuwa." Ko da gama faɗin hakan sai jarumar ta juya ta nufi cikin kasuwa cikin razana da ɗari-ɗari. Saurayin ya bi ta a baya kamar a ce ƙyat ya saki gudawa a wando. Su kuwa jama'ar kasuwar wannan karon sai aka rasa wanda zai sake bin bayan wannan budurwa saboda an razana da ita ainun bisa ihun da ta yi a wancan karon wanda ya zamo sanadiyar tarwatsa kasuwar gaba ɗaya. Kai tsaye jarumar ta nufi rumfar wata mata mai siyar da abinci. Jama'a suka rinƙa ratsewa suna ba ta hanya har suka shiga cikin rumfar. Ita da saurayin suna shiga sai gaba ɗayan jama'ar da ke zaune bisa kujeru suna cin abinci suka tarwatse suka gudu suka bar abincinsu alhalin ba su gama cin ba. Wasu ma a nan suka bar takalmansu da 'yan kayayyakinsu. Ita kuwa matar mai rumfar sai ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta a gabanta. Matar ta ce, Ki yi mini rai, zan baki gaba ɗaya cinikin yau." Ko da jin haka sai jarumar ta yi sauri ta kama kafaɗun matar ta tashe ta tsaye ta dube ta cikin alamun tausayawa ta ce, "Ni ba 'yar fashi ba ce, abinci muka zo siya mu ci, kuma sauran kwastomominki ma da suka gudu ba su biya ki kuɗaɗe ba sakamakon firgita da ni zan biya ki kuɗin abincinsu. Ki kwantar da hankalinki, ni ba mai cutarwa ba ce." Ko da gama faɗin hakan sai jarumar ta je ta zauna akan wata kujera da ke ƙarƙashin wani tebur mai kujeru biyu kacal. Shi ma saurayin sai ya zauna tare da ita, amma har a sannan akwai alamun tsoro a tare da shi. Mai abincin ta dubi jarumar ta ce, "Ya shugabata, wani irin abinci zan kawo miki?" Jarumar ta yi murmushi ta ce, "Sunana Yazirina, Bin Salmara, kar ki ƙara bani girma domin ba ni da wata sarauta ko wata ɗaukaka. Shinkafa da kaza za ki kawo mini, amma shi abokin tafiyar tawa ban san abin da yake so ya ci ba. Cikin nutsuwa mai abincin ta dubi saurayin ta ce, "Kai kuma fa?" Saurayin ya yi murmushi cikin yaƙe ya ce, "Sunana Mujahid Ibni Asudusi, ni ma ki kawo mini irin abincin da abokiyar tafiya ta ta buƙata." Ko da jin haka sai jaruma Yazirina ta yi wa Mujahid wani irin murmushi na mugunta, ta ce, "Wato kaga banza za ta faɗi, za ka kwashi bati, shine kai ma ka ce a kawo maka kaza. To ka sani bayan cin kaza akwai cin kwakwa a gaba." Cikin razana Mujahid ya zaro idanu ya ce, "Me kike nufi da cin kwakwa?" Yazirina ta ce, "Karka damu, lokaci zai baka amsa." Nan da nan aka kawo musu shinkafa da kaza dafaffiya, kowa farantinsa daban, kuma aka kawo musu ruwan inibi a cikin tambula da kofuna guda biyu suka kama kintsa cikinsu. Mujahid ya buɗe cikinsa ya yi ta zura abinci har sai da ya ƙoshi, ya yi gyatsa, amma duk da haka bai rage ko fiffiken kaza ba. Duk da cewar kazar ƙatuwa ce sosai, sai mutum yana da matuƙar cin abinci yake iya cinye rabin wannan kaza. Ita kuwa Yazirina kaso 1 cikin kaso 4 na kazar ta cinye. Shinkafar ma cokali 3 ta yi kawai. Ita ma kanta ta yi mamakin yadda Mujahid ya cinye gaba ɗaya abincinsa. Nan take Yazirina ta buɗe jakar guzurinta ta fiddo da kuɗi ta biya abincin da suka ci ita da Mujahid, sannan ta biya na kwastomomin da suka gudu kamar yadda ta yi alkawari. Kawai sai ta dubi Mujahid ta ce, "Zo mu tafi." Maimakon Mujahid ya bi ta da sauri, sai ya tsaya yana son ya tambayi mai abincin ya ce ta bashi wani abu daga cikin kuɗin da Yazirina ta bata. Kawai sai ya ji Yazirina ta kamo wuyan rigarsa ta baya ta finciko shi, ba shiri ya bi ta a baya. Da sauri suka fice daga cikin rumfar. Ko daga nan haka sai mai abinci ta daka tsalle sama ta kama rawa saboda murna bisa ganin cewa kuɗaɗen da Yazirina ta bata ya kai adadin cinikinta na mako guda. Al'amarin da ya baiwa Mujahid mamaki kenan, ya dube ta a ɗan tsorace ya ce, "Wai shin ina kike son zaki kai ni ne? Ni fa ban san ko ina ba a garin nan, kuma ban san kowa ba." Ko da jin haka sai Yazirina ta juyo a fusace ta cakumi wuyar rigarsa da hannu ɗaya ta ɗaga shi sama, sai gashi ƙafafunsa na wutsul-wutsul a sama tamkar silan kara ta ɗaga. Sannan ta ɗaga kanta sama ta dube shi ta ce, "Kai tsohon ɓarawo, kada ka raina hankali. Gaba ɗaya ƙasashen da ke nahiyar nan ka san cikinsu da wajensu kamar yadda ka san yunwar cikinka, saboda ƙwarewarka a iya sata. Kana zaton ban san ka ba ne? Kai ne ka sace hular sarautar Sarki Atman bin Ka'ab na birnin Kisra. Kai ne ka sace dukiyar attajiri Katabdata bin Al-Aswad na birnin Sham, kuma kai ne ka sace lemar sarauniya Ikilera bin Aslam ta birnin Hindu, kuma Boka Kaisus bin Alkama ka baiwa dukkan waɗannan abubuwan uku. Ya biya ka ladanka. Yau kusan shekara 5 kenan kana aiki a ƙarƙashinsa, yana baka sa'a akan sana'arka ta sata. A halin yanzu duk faɗin duniyan nan babu wani ɓarawo da ya kai ka shahara, ɗaukaka da tarin dukiya." Tana gama faɗin haka ne sai ta dire shi ƙasa. Lokacin da jaruma Yazirina sunan a jawabinta, sai gumi ya tsatsafo wa Mujahid saboda tsananin mamaki da firgita da ya yi, saboda yanzu ne ya tsorata sosai da al'amarin Yazirina. Ya gane cewa tabbas ta cika Umar bokanya, domin in bata kasance haka ba babu yadda za a yi ta san wannan sirri nasa. To fa, ni ma na yi mamakin wannan saurayi Mujahid da kuma mamakin satar da ya tafka. Mujahid ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya dubi Yazirina cikin nutsuwa ya ce, "Wace ce ke? Me kike da buƙata a wajena yanzu?" Ko da jin waɗannan tambayoyi sai Yazirina ta buɗe baki da nufin ta ce wani abu, amma sai ta fasa sakamakon jiyo takun sawayen mutane da gudu an durfafo inda suke daga kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa. Cikin hanzari Yazirina ta zara takobinta tana mai gyara tsayuwarta. Nan da nan sai ga dakarun su mame cikin shigar baƙaƙen tufafi riƙe da takuba tsirara Su da yawa sun taru a wajen suka yi wa Yazirina da Mujahid ƙawanya. Ko da ganin wannan dakarun sumame, sai Mujahid ya firgita, ya murza wata 'yar ƙaramar laya da ke wuyansa, take ya ɓace ɓat daga wajen tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Ita kuwa Yazirina ko gizo ba ta yi ba, sai aka kama kallon kallo tsakaninta da dakarun sumamen. Ya zama na cewa su ba su afka mata ba, ita ma ba ta afka musu ba. Kwatsam sai ta ga dakarun sumamen sun buɗe hanya, sai ga shugabansu ya ratso ta cikin tsakiyarsu, ya zo kan gaba dab da ita ya tsaya, suka kura wa juna idanu. Wani shirgegen ƙato ne mai manya-manyan damatsa, ga tarin layu da guraye na tsafi a sassan jikinsa. Wata zabgegiyar adda ce a hannunsa, ya saɓo ta bisa kafaɗarsa ta hagu. Yana da ƙwala-ƙwalan idanuwa jajaye game da murtuƙeƙen gashin baki a ƙasan hancinsa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin shugaban dakarun sumamen da jaruma Yazirina na kamar tsawon daƙiƙa 10, sai shugaban dakarun ya daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, idan kina son ranki ki ba mu wannan jemammiyar fata da ke cikin jakarki ta guziri." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai ko shi mai gidan naku da ya turo ku ku zo ku karɓa ya san cewa bai isa ya raba ni da ita ba, amma masu iya magana sun ce inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Idan har kai da waɗannan ƙananan ƙwari naka kuna ganin cewa za ku iya karɓar wannan fata, to ku gwada ku gani." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Yazirina ta ciro jakar guzurinta daga kafaɗarta, ta daka tsalle sama tamkar an harbota daga cikin baka. Ta isa saman wata doguwar bishiya da ke gefen hanya, ta rataye jakar a jikin reshe guda, sannan ta nuna gaba ɗaya sauran yaran nasa da suka yi mata ƙawanya ta ce, "Idan har ɗayanku ya sami nasarar taɓa waccan jakar guzuri tawa, to zan miƙa muku kaina ku kama ni cikin ruwan sanyi ku kai ni wajen shugaban naku, don na san yana buƙata ta a raye." Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya daka wa yaran nasa tsawa ya ce, "Me kuke jira? Maza ku ɗauko mini jakar mana." Kafin ya gama rufe bakinsa tuni sun ruga zuwa kan bishiyar, su duka sun kama fara hawa. Kawai sai Yazirina ta ƙura musu idanu tana murmushi, sai da ta bari saura ƙiris su kai kan reshen da jakar take, sai ta nuna jakar da hannunta na hagu. Take jakar ta baro kan reshen ta dawo tsakiyar filin wajen ta tsaya a sama cikin gajimare. Ko daga nan haka sai shi ma shugaban dakarun Sumamen ya yi nuni da babban ɗan yatsansa na hagu zuwa ga jakar domin ya sako da ita ƙasa, amma sai jakar ta ƙi sakowa. Jikinsa ya kama karkarwa, zufa ta rinƙa karyo masa, ya ji wani irin mugun zafi na shiga dukkan sassan jikinsa. Sai ga tururin hayaƙi na fita ta cikin dukkan ƙofofin ƙirjinsa. Babu shiri ya sake hannunsa ƙasa, ya faɗi ƙasa yana haƙi kamar ransa zai fita. Ko da ganin abin da ya faru sai jaruma Yazirina ta ƙyalƙyale da dariya, lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta, ta dubi shugaban dakarun Sumamen tana mai buɗe hannayenta mai riƙe da takobi ta ce, "Tun da dai yanzu mun jarraba ƙarfinmu na sihirin tsafi, nawa ya fi naka, zai fi kyau mu jarraba ƙarfin dantsanmu da na iya yaƙi domin mu bambance tsakanin aya da tsakuwa." Tana gama faɗin hakan sai ta ruga zuwa kan shugaban dakarun tana mai ɗaga takwabinta sama. Sai yaran nasa suka afka mata da nufin su yi mata rubdugu, amma sai ta tarwatsa su da ƙarfin tsiya ta samarwa kanta hanya. Kawai sai gani suka yi ta yi sama ta doki ƙirjin shugaban nasu da ƙafarta guda. Duk da tsananin ƙarfi da jarumtaka irin ta shugaban nasu, sai da ya yi baya taga-taga sau uku kamar zai faɗi ƙasa, amma sai ya tsaya cak. Ya ƙura wa Yazirina idanu cikin tsananin mamaki, saboda ita ce jaruma ta farko a cikin dukkan jaruman da ya fafata da su wacce ta sami nasarar sa shi ya yi motsi sakamakon bugunta. Komai ƙarfin naushin ƙato ko bugunsa, walau da hannu ko ƙafa, yana iya shanye shi ya girgije jikinsa tamkar shafa shi aka yi, amma yau gashi ‘ya mace ta yi masa bugun da in ba don ya yi In ba don yana da matuƙar jurewa ba, da sai ya baje ƙasa. Ita kuwa jaruma Yazirina firgita ta yi da ta ga shugaban dakarun ya shanye dukan nata, saboda duk wanda ta yi wa irin wannan komai girmansa take ke faɗuwa ƙasa yana aman jini. Wani ma sanadiyyar ajalinsa kenan. Take ta sha jinin jikinta ta san cewa lallai yau ta haɗu da jarumin ƙwarai. Nan take dakarun sumamen suka sake yin ca akan jaruma Yazirina, aka yi ruguntsumi da sabon yaƙi. Ya zamana cewa suna kai mata sara da suka ta ko ta ina, tana karewa gami da mai da martani. Shi kuwa shugaban dakarun yana can gefe ɗaya yana zuba idanu yana nazarin irin yanayin yaƙinta da ƙwarewarta. Mujahid da ya ɓace da sihirin tsafinsa na tsaye a can bayan shugaban dakarun sumamen, shi ma ya zuba idanu yana kallon wannan gumurzu da ake yi, yana al'ajamin irin jarumtakar jaruma Yazirina. Kawai sai ya ga shugaban dakarun ya juya ya dube shi ya ce da shi, "Kada ka tafi ko ina, idan muka gama da ita zan kai ka wajen shugabanmu, yana son ya gana da kai." Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya ci gaba da kallon gumurzun da ake yi. Shi ko ɓarawo Mujahid hantar cikinsa ce ta kaɗa saboda tsoro, kuma takaici ya kama shi ya ce a cikin ransa, "Yanzu ni ashe ma taƙamar banza nake yi, tunda ina ganin cewa Boka Kaisus bin Alkama ya tsuma ni da sihirin tsafi da babu mai irinsa, ashe akwai wanda suka wuce saninsa. Wohoho, bala'i ba a sa masa rana, kuma dole ne a yabi gwani, domin duk inda jaruma Yazirina ta sa gabanta a cikin dandazon dakarun sumamen sai dai kaga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassafe a gona. Jinin dakarun kuwa ya rinka feshi da fallatsi, ihunsu da kururuwarsu ta cika filin wajen gaba ɗaya saboda ƙarfin saran da take musu kuwa. Duk sara guda sai dai kaga hannu ko ƙafa ta guntule gaba ɗaya. Idan aka faɗa ta sari mutum sai dai ta tsarge shi gida biyu. Duk da cewa a wannan wuri da ke wannan masifaffen yaƙi gidajen mutane ne tsiraru ne, amma kowa ya banko ƙofar gidansa domin zaton da ake yi yaƙi ne ya ɓarke a ƙasar. Lokacin da shugaban dakarun sumamen ya ga irin mummunar ɓarnar da Yazirina ke yi wa yaransa, tana yi musu kisan gilla, sai ya fusata ainun, jikinsa ya kama kirma, bai san sa'ad da ya taƙarƙare ba, ya kwarara uban ihu wanda ya sa ita kanta jaruma Yazirina sai da ta firgita ta daina kai hari. Su kuwa yaran nasa gaba ɗayansu faɗuwa ƙasa suka yi. Wani irin ihu ne da ke ɗauke da wata irin kuwa mai razana dodon kunne, hatta sauran jama'ar gari da suka ɓuya cikin gidajensu sai da suka toshe kunnuwansu da hannayensu saboda ji suka yi kamar za su kurmanci. Mujahid kuwa dunƙulewa ya yi a ƙasa ya toshe kunnuwansa har hawayen wuya suka zubo masa tamkar an cusa masa barkono a cikin idanun. Yazirina ce kaɗai bata ji wani raɗaɗi ba a kunnenta da ita da Najib. Amma su ma dakarun sumamen ɗimaucewa suka yi. Ko da faruwar hakan sai shugaban dakarun ya ɗaga wannan shaftarariyar adda tasa sannan ya falfala da gudu zuwa kan Yazirina. Sautin takun sawayensa tamkar na giwa waɗanda suka haifar da ƙaramar girgizar ƙasa. Ko da Yazirina ta ga wannan gabjejen ƙato ya yunƙuro a guje cikin mugun nufi, sai ita ma ta rugo zuwa gare shi. Ai kuwa suna haɗuwa suka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Hatta Mujahid da sauran dakarun sumamen da suke raye kuma suke cikin lafiya, sai da suka kamu da tsananin mamaki domin ba su taɓa ganin gumurzu ba irin wannan na jaruman da suka ƙware ainun a iya yaƙi kuma suka da tsananin jarumta haka. Sai da Yazirina da shugaban dakarun suka shafe rabin sa'a suna wannan baƙin artabu ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya fusata kowannensu kenan suka sauya salon faɗa, ya zama na cewa sun haɗa da ƙarfin damtse suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa.
Take labari ya sauya, suka fara haɗawa juna jini da majina. Amma duka a banza, domin kowannensu na iya shanye dukkan dukan kowa, kuma hakan bai sa kuzarinsu ya ragu ba. Ana cikin haka ne sai ga rundunar dakarun birnin su da yawa, ninkin dakarun sumamen sau 10, bisa dawakai riƙe da muggan makaman yaƙi sun durfafo wajen a sukwane. Ko daga nan su sai jaruma Yazirina ta ɓace ɓat daga gaban shugaban dakarun sumamen, ta bayyana tsulum a gaban Mujahid, ta dafa kafaɗarsa, take suka sake ɓacewa tare. Shi ma shugaban dakarun sumamen yana hango waɗannan dakaru na sarkin birnin Yemen sun durfafo su, sai ya haɗa hannayensa biyu, take wata irin guguwa ta kewaye su, shi da dukkan yaransa, ƙura ta lulluɓe su. Lokacin da dakarun birnin suka iso tuni ƙurar ta lafa, amma ko mutum ɗaya jal ba su gani a wajen ba. Duk da cewa sun hango gawarwaki da ke nesa gami da jinin da ya malala gami da sassan jikin bil'adama da ya bazu, sai gashi ko ɗigon jini babu a wajen, tamkar ma ba a taɓa yin wani yaƙi a wajen ba. Al'amarin da ya yi matuƙar ɗaure musu kai kenan, suka fara tunanin cewa duk yadda aka yi ba mutane ba ne suka yi wannan yaƙi, aljanu ne. Nan dai suka kaɗa linzamin dawakansu suka juya da baya da gudu suka koma can fadar sarki. Fadar sarki a cike take da fadawa game da mutanen gari. Sarki Ubayu bini Ikirima na zaune bisa karagar mulkinsa, bokansa Matawus bini Ashashahab na zaune a hannun hagunsa, sai ga waɗannan dakaru sun shigo cikin fadar ana ba su hanya. Ko da suka iso kusa da sarki, sai suka zube ƙasa bisa gwiwoyinsu suka yi gaisuwa. Shugabansu da ke kan gaba sai ya ɗago kai ya cire hular ƙarfen da ke kansa, ya dubi Sarki Ubayu cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, kamar yadda ka umarce mu da mu je mu kamo maka wannan baƙuwar jaruma da ta shigo garin nan game da ɓarawo Mujahid. Mun bi su har cikin kasuwa ba mu gansu ba, sai a can cikin gari muka hango baƙuwar jarumar tana masifaffen yaƙi da waɗansu dakarun sumame, amma kafin mu isa gare su, da ita da su duk sun ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa a wajen ba. Alhalin daga nesa mun hango gawarwaki da jini face-face a ƙasa. Hakan ne ya tabbatar mana da cewa wannan baƙuwar jaruma da mutanen da ta yaƙa ba mutane ba ne, aljanu ne." Ko da jin wannan batu sai Boka Matawus ya taru numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai sarkin yaƙi, ka yi kuskure. Kai sarkin yaƙi, ka yi kuskure. Baƙuwar jaruma da abokan yaƙinta mutane ne kamar ka, ba aljanu ba ne. Tsananin ƙarfin sihirin tsafinsu ne ya sa kuka ga hakan. Boka Matawus ya miƙe tsaye daga kan kujera da yake zaune ya dawo gaban Sarki Ubayyu ya risina sannan ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa ba wata bace wannan baƙuwar jaruma face Yazirina bin Salmara, ‘'yar bokan da kafin ya bar duniya babu wanda ya kai shi tarin sirrikan tsafi, kuma babu attajirin da ya kai shi yawan dukiya." A lokacin da cutar ajali ta kama Boka Salmara ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi ba da daɗewa ba, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, saboda ba shi da ɗa bare jika, kuma ba shi da mata, don haka yana mutuwa a banza wani bokan zai gano inda dukiyarsa take ya mallake ta. Bisa wannan dalili ne Boka Salmara ya sa aljanu suka kwashe gaba ɗayan dukiyarsa suka kai ta can wani kogon dutse wanda ake yi wa laƙabi da Taskar Ajali. Masana tarihin wannan kogon dutse sun tabbatar da cewa fiye da shekaru 3000 baya babu wanda ya san hanyar da za a bi a je inda wannan kogo yake, kuma kogo ne wanda babu komai a cikinsa face tarin dukiya ta zinare, lu'u-lu'u, jauhari, murjani da sauran duwatsu masu daraja, waɗanda aljanu ke satowa daga sassan ɓangarori na duniya suna kaiwa can suna ɓoye su tun daga farkon wanzuwar duniya kawo yanzu. Su kansu aljanun da suke kai wannan dukiya zuwa kogon Taskar Ajali a makance suke shiga dajin kuma su fito a makance, domin duk wanda ya shige shi idanunsa a buɗe to ya daina gani kenan har abada. Tsananin mugunta ce ta sa aljanun suka rinƙa kai dukiya Izuwa taskar ajali saboda kawai ba sa son waninsu ya mallaki dukiyar kwatancin irin tasu ko ta iyayen gidansu. Inda za a ce su koma izuwa taskar ajali idanunsu a buɗe, ba za su iya gane hanyar ba. Dama ƙarfin sihirin tsafi kaɗai ake zuwa wajen. Boka Salmara ya gano cewa shi wani ko jininsa zai iya zuwa taskar ajali idanunsa a buɗe, kuma har ma ya sami nasarar zana taswirar zuwa can ɗin, amma da ya ga cutar ajali ta kama shi, sai ya yanke shawarar ya kai tasa dukiyar zuwa can yadda babu mai iya mallakar ta har abada. Sannan kuma sai ya raba taswirar zuwa kaso uku. Kaso na farko na taswirar ya bar shi a jikin jemammiyar fatar dabba. Kaso na biyu sai ya zana shi a gadon bayan wata yarinya 'yar shekara 9 a duniya wacce ta kasance hadimarsa ce. Ita dai wannan yarinya ana kiranta da suna Salira. Asalin Salira tsintar ta Boka Salmara ya yi tun tana jaririya a wani daji inda aka tara waɗansu fatake aka kashe su aka kwashe dukiyarsu. Boka Salmara ya zo giftawa ne ya hango Salira tana ta tsala kuka irin na jarirai, har ya gifta ta sai tausayi ya faɗo masa a rai, ya dawo ya ɗauke ta. Daga wannan rana ya ci gaba da renonta, amma sai ya baiwa wata farkarsa tana shayar da ita. Ita kuwa wannan farka tasa ana kiranta da suna Basma. Sai da Basma ta shafe shekara 3 tana renon Salira, ya zamana cewa ta shaƙu da ita tamkar ita ce ta haife ta, amma dare ɗaya Boka Salmara ya zo ya raba ta da ita. A wannan rana Basma ta yi kuka kamar ranta zai fita, kuma babu irin roƙon da bata yi wa Boka Salmara ba akan ya bar mata Salira, amma ya ƙi. Kawai sai ya tafi da Salira zuwa gidansa ya ci gaba da renonta, kuma ta zama kamar tafinta a tsakaninsa da aljanun da suke yi masa hidima. Ya zama na cewa tana taimaka masa matuƙa a harkokinsa na tsafi, amma har tsawon shekara 6 bata taɓa fita ba daga cikin gidansa tun daga ranar da ya kawo ta. Sau ɗaya a cikin wata guda Boka Salmara ya amince wa Basma ta zo gidansa ta ga Salira, kuma bai taɓa yarda ta kusance ta ba, sai dai su ga juna daga nesa. A watan ƙarshe da Basma ta kawo ziyara ne zuwa gidan Boka Salmara, bayan ta ga Salira zuciyarta ta yi fari, sai ta juya da nufin ta fice daga cikin gidan. Kawai sai ta ji Boka Salmara ya kira sunanta. Cikin mamaki ta tsaya kuma ta juya ta fuskance shi, saboda rabon da ya kira sunanta ma tsawon shekara 6 kenan tun daga ranar da ya raba ta da Salira, bare wani abu ya shiga tsakaninsu. Kawai sai ta ji Boka Salmara ya kama hannunta ya ja ta zuwa can cikin ɗakinsa na tsafi. Ashe kamuwa yayi da tsananin buƙatarta, don haka a wannan lokaci hankalinsa ya ɗan gushe, bai san sa'ad da ya aikata cikin ɗakin tsafinsa ba. Ya kawar da buƙatar tasa. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji rabin jikinsa ya shanye, ashe ya karya tasirin tsafin nasa ne bai sani ba. Ko da ya gane hakan sai ya kurma uban ihu kuma ya fashe da kukan baƙin ciki a yayin da nadama ta zo masa. Al'amarin da ya razana Basma da Salira kenan. Salira ta fashe da kuka tana mai tambayarsa ta ce, ya kai abbana, ina dalilin wannan kuka naka? Wai shin ma menene dalilin da yasa ka nisanta ni da wannan mahaifiyar tawa? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Salmara ya dubi Salira cikin alamun tsananin tausayi ya ce, ya ke ‘'yata, ki gafarce ni bisa abin da zan gaya miki yanzu, domin wani babban sirri ne wanda ban taɓa gaya miki ba. Kafin haka ina son ki sani cewa daga yau duk sirrikan tsafi na sun mutu. Ba zan iya yin komai ba da ƙarfin sihirin tsafi face abu guda. Wannan abu kuwa shine zan iya kwashe duk dukiyata da na mallaka na kai ta can kogon taskar ajali. Wannan dukiyar tawa zan kai ta can ne saboda babu wanda zai iya amfanar ta face ni kaɗai ko kuma jinina. Ke ba jinina ba ce, tsintarki na yi a dajin, an kashe iyayenki da dukkan jama'arku. Ke ce kaɗai kika tsira da rayuwarki, kuma a wannan lokaci kina jaririya. Ko da jin wannan batu sai idanun Salira suka zazzaro, ta cika da tsananin mamaki game da ɗimbin baƙin ciki, kuma ta ji ta tsani komai da kowa. Kawai sai ta fashe da kuka. Boka Salmara ya ce, waccan da kike kallo a matsayin mahaifiyarki kuwa ba ita ce mahaifiyarki ba, amma Ta shayar da ke kuma ta raine ki har tsawon shekaru 3. Daga nan na karɓe ki daga hannunta, na ci gaba da renonki kawo zuwa yanzu da kika cika shekara 9 a duniya. Ya ke Salira, ki sani cewa rayuwata ta zo ƙarshe. Nan da cikar kwanaki kaɗan zan mutu na barki, amma ki sani cewa ba za ki taɓa wulaƙanta ba a duniya, domin za ki sami ɗaukaka da arziki mai yawa, amma za ki nisanta da kowa da dukkan mutane, kuma za ki yi rayuwa ne a wurin da ɗan adam bai isa ya je ba, komai hatsabibancinsa, kuma aljanu ne za su rinƙa yi miki hidima. Sai kuma tsirarun bayi na bil'adama da za ki iske su a can, waɗanda dama can ni ne na tanade su domin ki. Ko da Boka Salmara ya zo nan a jawabinsa, sai Salira ta rungume shi ta sake fashewa da matsanancin kuka, da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru. Sannan ya janye ta daga cikin jikinsa, ya dubi Basma ya ce, ke kuma daga yau ɗin nan kin sami gaba ɗayan sirrikan tsafina, kuma babu wanda zai iya gadar su daga gare ki face ki sami juna biyu da ni, wanda sai tsananin sa'a da rabo sannan hakan za ta iya kasancewa. Ke kanki baki isa ki iya zuwa kogon taskar ajali ba ki ɗauko wannan dukiya tawa, amma inda za ki sami juna biyu sakamakon saduwar da muka yi, to duk abin da kika haifa, walau mace ko namiji, zai iya zuwa taskar ajali ya ɗauko wannan dukiya tawa, amma fa sai ya gwammace bai je ba saboda tsananin wahalar da zai sha a cikin tafiyarsa zuwa taskar ajali, don sai ya gwammace mutuwa akan rayuwa. Ke ma za ki sami ɗaukaka, mulki da dukiya, kuma har ki bar duniyan nan ba za ki yi aure ba, kuma babu wani ɗa namiji da ya isa ya sake tarawa da ke. Da wannan furuci nake yi muku ban kwana na ƙarshe, don haka na sallame ku, sai ku kama gabanku, amma ku sani cewa zamanku a tare ba zai haifar muku da komai ba face masifu, tashin hankali da annoba iri-iri. Don haka dole ne ku rabu, kowannenku ya bi hanyarsa daban. Amma idan kuna shakka ne abin da nake faɗi, ku jarraba zama a waje guda, za ku sha mamaki. Ko da gama faɗin hakan, sai Boka Salmara ya yi tari sau uku, sai ga gudan jini ya furzo daga cikin bakinsa. Take idanunsa suka juye suka yi jawur, ya kife ƙasa yana numfashi sama-sama, al'amarin da ya sa Salira da Basma suka kamu da tsananin tausayinsa kenan, kuma suka fashe da kuka. Cikin matuƙar ƙarfin hali Boka Salmara ya miƙe tsaye ya nufi inda ƙofar ɗakinsa na tsafi yake. Har ya sanya ƙafarsa guda zuwa cikin ɗakin, sai ya tsaya cak, ya juyo ya fito Basma da hannu ta taho gare shi. Kawai sai ya zura hannunsa cikin aljihun rigarsa, ya fito da taswira zuwa kogon taskar ajali da ke jikin jemammiyar fata, ya miƙa mata ta karɓa. Ya ce, wannan taswira ce zuwa kogon taskar ajali, amma kaso ɗaya cikin ukunta ki duba gadon bayan Salira, kaso na biyu na zane a kai, kaso na uku kuwa yana can inda za ki zauna ki ƙarasa sauran rayuwarki ta duniya, rubuce akan wani allo na katako. Dole sai an haɗa wa'annan taswira guda uku sannan za a iya samun cikakken zance na hanyar da za a bi a je kogon taskar ajali. Kin ga kenan idan kin sami damar samun juna biyu, kin haife shi, to za ki iya bashi taswirar guda biyu. Ta cikon ukun kuwa dole ne ya tafi neman Salira. Ki sani cewa Salira na fita daga nan yanzu aljanu ne za su ɗauke ta su kai ta can tsakiyar birnin Jannatul Duniya. Wannan tsibiri shine wurin da ya fi ko'ina tsaro da ni'ima a cikin kaf ɗin wannan duniya, kuma yana tsakanin ƙarshen birnin Sin da Mastur, kusa da ɗan ƙarshen bangon duniya. Ba a tsufa a wannan tsibiri, ba a rashin lafiya, ko da kuwa mutum ko aljan zai shekara 1000 a wajen, amma ana mutuwa. Ko da Boka Salmara ya zo nan a jawabinsa, sai ya yi wa Basma kallon ƙarshe a lokacin da hawaye ya zubo masa, sannan ya juya da nufin ya shige cikin ɗakinsa na tsafi, amma sai Basma ta dakatar da shi ta ce, ya kai Salmara, yanzu ta yaya zan kai kaina inda zan ƙarasa sauran tawa rayuwar, kuma ina ne wannan wuri? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Salmara ya numfasa ya ce, Kamar yadda aljanu za su kai Salira tsibirin Jannatul Duniya, ke ma akwai wanda zai yi miki jagora zuwa masauki, wanda shine Darul Azmin. Shi kuwa wannan wuri a ƙarshen bangon duniya yake, dab da birnin Hindu. Zamanki a can shine kaɗai kuɓutar dukkanin matsafan duniya. In ba haka ba kuwa sai kin zame musu annoba mai shayar da su mugunyar mutuwa, domin sai an wayi gari babu sauran boka guda ɗaya a raye a doron ƙasa face ke. Idan kuma kina son ki zama sanadin mutuwar miliyoyin waɗannan rayuka, to ki ci gaba da zama a cikin mutane, kada ki tafi zuwa wannan masauki naki. Ko daga faɗin hakan sai Boka Salmara ya shige zuwa cikin ɗakin halwar tsafin nasa, bai yarda ya sake waigowa ba ya dubi Basma da Salira. Ai kuwa yana shigewa sai ƙofar ɗakin ta kullo kanta. Wannan shine ganin ƙarshe wanda Basma da Salira suka yi wa Boka Salmara. Ba tare da bata lokaci ba kuwa Basma da Salira suka fice daga cikin gidan Boka Salmara. Suna fita sai gidan ya ɓace ɓat, tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Faruwar hakan ke da wuya, kafin Basma ta dubi Salira ta ce wani abu, sai suka ji wata iska mai ƙarfi ta samansu. Kafin su ɗaga kawunansu su ga abin da ya yi musu inuwa, tuni an suri Salira an yi sama da ita, ita da abin da ya ɗauke ta, kafin daƙiƙa guda sun ƙule a cikin gajimare. Ita kuwa Basma sai ta hango wani mutum akan wani farin doki sanye da baƙaƙen tufafi ya durfafo inda take a sukwane. Abin da ya razana ta dangane da mutumin shine ya lulluɓe kansa da baƙin mayafi, amma kuma ba shi da fuska, ma'ana babu fata, tsoka ko ƙashi akan fuskarsa, bare a sami hanci, baki ko ido, kawai sai wani irin haske mai dallar idanu tamkar an ajiye madubi a rana. Babu shiri Basma ta sunkuyar da kanta ƙas ta daina kallon fuskar mutumin. Da isowar wannan mutumin dab da Basma sai ya sure ta da hannu ɗaya, ya aza ta a bayansa bisa wannan farin doki, ya zabure shi cikin azababben gudu na gaban misali. Tunda Basma ta zo duniya bata taɓa ganin doki mai gudun wannan doki ba, domin ko walƙiya bata fi shi saurin bayyana da ɓacewa ba. Ai kuwa ko rabin sa'a ba su yi ba da fara wannan tafiya sai barci mai nauyi ya ɗauke Basma. Lokacin da Basma ta farka daga barci sai ta tsinci kanta cikin wani ƙasaitaccen ɗaki wanda komai da ke cikinsa an yi shi ne da gilashin lu'u-lu'u mai launi fari, hatta lumtsatsen gadon da take kai kuwa. Tana buɗe idanunta ta ji kanta ya yi mata nauyi tamkar an ɗora mata ƙaton dutse, haka kuma ta ji ciwon kai ya kama ta. Tsaitsaye a gefe ɗaya a bayanta gadon take kwance, a gabansu kuyangi ne na bil'adama su 41. Ko da kuyangin suka ga Basma ta farka daga barci, sai su biyu daga cikinsu suka yi sauri suka matso gare ta. Ɗaya na riƙe da tambula cike da ruwan madara shanu mai garɗi da ɗumi, ɗayar kuma na riƙe da dogon kofi na gilashi. Take suka zuba mata madarar a cikin kofin, suka cika shi tsaf, sannan suka bata ta kama sha. Bata san sa'ad da ta shanye shi tas saboda daɗin ɗanɗanon. Tana gama shanye nonon ta ji ta daina ciwon kan. Take ta dawo cikin hayyacinta tare da lura da cewa ashe an canja mata ma suturar jikinta, an sanya mata wata farar doguwar riga. Cikin ɗimauta da firgici Basma ta dubi kuyangin da ta bata madarar ta sha ta ce, "Yaushe ne na zo nan, kuma ina abokin tafiyata wanda ya kawo ni nan akan farin dokinsa?" Ko da jin wannan tambaya sai kuyangar ta yi murmushi ta ce, "Ya shugabata, abokin tafiyarki manzo ne kawai, ba kowa ba. Ya gama aikinsa ya tafi zuwa can ƙasarsu ta birnin matsafa a wata nahiya da ke cikin ƙasashen aljanu. Ki sani cewa yau kwanaki 41 kina barci tun akan hanyarku daga can birninku zuwa nan dajin Iblas da ke dab da birnin Hindu. Ki kwantar da hankalinki ya shugabata, ki sani cewa in dai kina nan baki da wata fargaba ko baƙin ciki ko kewa, kuma duk abin da kike so in dai akwai shi a nan cikin duniya za ki same shi, face abu guda, wato abokin rayuwa. Kowace ‘ya mace tana buƙatar namiji abokin rayuwarta, Amma ke ba za ki taɓa samun sa ba har ki kammala rayuwarki, kwanakinki na duniya. Ko da kuyangar ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Basma ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Daga wannan rana Basma ta tsinci kanta cikin sabuwar rayuwa irin wadda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba, domin rayuwa ce wadda babu matsalar ci da sha, ga makwanci wanda ma ya fi na waɗansu sarakan, kuma babu abin da take yi da kanta, komai sai dai kuyangi su yi mata. Abin da ya ɗaure wa Basma kai shine ganin yadda sauran kuyangin suke rayuwa a wannan tsibiri a cikin daji haka ba tare da wata rayuwa ba, domin babu rayuwar da tafi daɗi face ta zama cikin gari tare da al'umma, ko da kuwa daɗin da mutum zai ji a irin wannan gidaje na bokaye babu kamarsa a duniya. Ko da Basma ta zo nan a jawabinta, sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye ya zubo mata, nan ta kamu da tsananin baƙin ciki gami da takaici. Ta yi nadamar ƙaddarar da ta haɗa ta da Boka Salmara a tafarkin barikanci. A kwana a tashi, a ranar da Basma ta sami kwanaki 60 daidai a wannan ƙayataccen gida na daji, sai ta waye gari a cikin tashin zuciya har da kumallo. Nan da nan ta fita daga cikin hayyacinta har ta faɗi ƙasa a lokacin da ta ji jiri ya kwashe ta, kuma kanta ya kamu da ciwo. Cikin hanzari kuma a guje kuyangin suka rugo da gudu suka ɗauke ta suka kai ta can cikin turakarta suka kwantar da ita a kan gado. Shugabar kuyangin, wata tsohuwa, ta sa aka rinƙa gasa gashin Basma, sannan ta kama tsintsiyar hannunta ta riƙe tana nazari irin na likitoci. A daidai wannan lokaci ne Basma ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanunta sai ta yi arba da wannan tsohuwa zaune a gabanta, ta kura mata idanu tana yin mata murmushi. Kawai sai tsohuwar ta buɗe baki ta ce, "Ya ke Basma, muna taya ki murna saboda kin sami juna biyu tare da shugabanmu Boka Salmara kafin ajalinsa ya cika. Tabbas abin da za ki haifa zai zamo babban jarumi abin kwatance, kuma shine kaɗai zai iya zuwa taskar ajali ya ɗauko dukiyar da mahaifinsa ya tara, wato Boka Salmara. Ya ke Basma, ki sani cewa duk mahalukin da ya mallaki wannan dukiya ta Boka Salmara zai iya amfani da ita wajen mulkar wannan duniya gaba ɗayanta, domin gaba ɗayan attajirai da sarakai sai sun zamo almajirai masu yin bara a gabansa. Akwai matsala guda biyu a gaba ga jarumi ko jarumar da zaki haifa. Matsala ta farko ita ce dole ne a baiwa ɗan naki ko ‘yar taki horon yaƙi mai tsananin gaske yadda zai iya tsara taswirar da zaki danƙa masa guda biyu, saboda matsafa da masu mulki za su yi ƙoƙarin raba ta da su. Matsala ta biyu kuma, waccar yarinyar Salira wacce zanen taswirar na uku ke bisa gadon bayanta za ta baro can Jannatul Duniya a lokacin da ‘yarki ko ɗanki ya shiga duniya neman ta. Zai kasance suna farautar juna a wannan lokaci. Ita Salira za ta kasance azzaluma ainun, kuma ƙarfin damtsenta da na sihirinta sai ya ninka na ɗanki ko ‘yarki saboda albarkacin rayuwar da ta yi a can tsibiran Jannatul Duniya. Burinta shine ta ga ɗanki ko ‘yarki ta kashe ta ɗauke taswirar biyun da ke hannunta. Ita ma ‘yar taki ko ɗan naki burinsa ya kashe Salira ya kwafe taswirar da ke zane a bayanta domin ya sami damar zuwa taskar ajali. Wannan ɗa naki ko ‘ya taki ba zai sami nasara ba akan Salira face da taimakon wani baƙon saurayi wanda ba a san daga nahiyar da zai fito ba. Shi dai wannan saurayi ya kasance kyakkyawa abin kwatance, kuma ba shi da ƙarfin damtse ko kaɗan, kuma ba shi da ƙarfin sihirin tsafi, sannan bai iya yaƙi ba, asali ma bai taɓa riƙe takobi ba, sai dai ya kasance yana da wata irin baiwa ta musamman, sannan yana da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa, duk da cewa shi mutum ne mai matuƙar tsoro. Wannan saurayi shine kaɗai zai iya takawa Salira birki a cikin zaluncinta, kuma shine kaɗai zai iya kare abin da zaki haifa daga sharrin Salira. Ko da tsohuwar ta zo nan a jawabinta, sai baƙin ciki ya sake turnuƙe Basma, hawaye ya zubo mata, ta ce, "Yanzu kenan Salira da abin da zan haifa za su zamo abokan gaba, har ɗayansu ya zamo sanadin ajalin ɗaya, alhalin su duka ni ce na shayar da su, ina kallon su a matsayin ‘'ya'yana." Ko da gama faɗin hakan sai Basma ta kurma uban ihu, sannan ta fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki.
Ita kuwa tsohuwar sai ta shiga rarrashinta tana mai cewa babu yadda za ki yi da ƙaddarar rayuwarki tunda baki da ikon sauya ta. Haka dai tsohuwar ta ci gaba da rarrashinta har zuwa lokacin mai ɗan tsawo, sannan ta shawo kanta ta daina kukan. Daga wannan rana kuyangin suka ci gaba da kula da Basma. Ya zama na cewa juna biyunta ya daɗa girma har watanni 9 suka cika. Da tsakiyar dare naƙuda ta zo mata, kuma a cikin daƙiƙa kaɗan ta haifi santaleliyar 'yarta. Da kwanaki 7 suka cika aka raɗa wa yarinyar suna Yazirina. Nan fa Basma da kuyanginta suka ci gaba da renon Yazirina har ta kai shekaru 6 a duniya. Kuma tun a sannan ne aka rinƙa ganin abubuwan al'ajabi a tare da Yazirina, domin tana iya sarrafa komai da ƙarfin sihirin tsafi, domin komai nauyin abu da ta ɗauke shi da hannu ɗaya sai ta ɗaga shi sama ta kai shi inda take so ta aje. Tana da shekara 6 aka ga waɗansu zaƙwaƙuran aljanu suna zuwa suna ba ta horon yaƙi. Tun a wannan lokaci Basma ta sanar da Yazirina komai dangane da rayuwarta da kuma gagarumin aikin da ke gabanta nan gaba idan ta cika budurwa. Ko da Yazirina ta ji cewar an same ta ne ba ta hanyar aure ba, sai baƙin ciki ya turnuƙe ta, ya yi mata ƙututu a cikin ranta, domin sai da ta kwana ta yini tana kuka ba ci ba sha. A sannan ne ta ji ta tsani Basma kuma ta tsani Boka Salmara, kai sai da ma ta yi yunƙurin kashe kanta. Da ƙyar aljanun gidan da kuyangin da ke kula da ita suka rarrashe ta ta haƙura, amma duk da haka sai da ta kwana 3 ba ta yi wa Basma magana ba. Shi ma dai Najib kwana 2 yana mata magana amma share shi ta yi. Basma na zaune a cikin turakarta ta haɗa kai da gwiwa tana tunani da kuka bisa ganin yadda 'yar cikinta ta tsane ta. Lokaci guda sai kawai ta ji an turo ƙofar ɗakin. Ko da Basma ta ɗaga kanta sai ta ga ashe Yazirina ce ta shigo, idanunta sun yi sharkaf da hawaye. Cikin sanyin jiki Yazirina ta ƙaraso gaban Basma, ta durƙusa a gabanta bisa ƙafafunta, ta sunkuyi da kanta ƙas ta ce, "Ya ke ummina, ki yi mini aikin gafara domin na yi babban kuskure da na nuna ƙiyayyata a gare ki, tunda ba ni da kamar ki, ko ina so ko ba na so ban isa na sauya wa tuwo suna ba." Ko da jin wannan batu sai mamaki da farin ciki suka lulluɓe Basma, domin bata taɓa zaton cewa Yazirina 'yar shekara 6 kamar Yazirina za ta yi irin wannan tunani ba. Abinda bata sani ba shine Najib ne ya je ya samu Yazirina ya bata haƙuri. Nan take Basma ta rungume Yazirina suka fashe da kukan farin ciki tare. Daga wannan rana Basma da Yazirina suka ci gaba da zama cikin farin ciki har Yazirina ta cika shekaru 15 a duniya. A wannan lokaci ne kyawun surar jikinta ya bayyana sosai, kuma ya zamana cewa ta sami horon yaƙi mai tsananin yadda tana iya tarwatsa guggun dakarun yaƙi na aljanu ma. Wata rana da safe sai Yazirina ta ga gaba ɗaya yanayin Basma ya sauya, alamun cewa hankalinta a tashe ke, domin ta kasa cin abinci kuma idanunta sun kaɗa sun yi jawur, alamar cewa ta sha kuka a ɓoye. Ko da ganin haka sai hankalin Yazirina ya dugunzuma ainun. Ta dubi Basma cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Ya ke ummina, ina dalilin sauyin yanayi haka a tare da ke, alhalin an gaya mini cewa baki da wata damuwa a gidan nan?" Sa'ad da Basma ta ji wannan tambaya sai ta miƙe tsaye, ta ɗaga kan daga kan gadonta, maimakon ta ce wani abu sai kawai ta kama hannunta ta ja ta suka fice daga cikin turakar, suka nufi wani ɓangare daban a gidan. Wani lungu suka shiga mai zurfin gaske kuma yana da ɗan duhu. Tun daga tasowar Yazirina kawo izuwa girmanta ko sau ɗaya bata taɓa shiga wannan lungu ba, saboda ganin cewa gaba ɗayan hadiman gidan ma bata taɓa ganin wanda ya shiga ba, don haka tun tana yarinya take tsoron lungun. Bisa mamaki sai ta ga Basma sai daɗa kutsawa take cikin lungun ba tare da wata fargaba ba. Sai da suka yi doguwar tafiya a cikin lungun tamkar ba za su isa ƙarshensa ba, har sai da Yazirina ta ƙosa sannan suka iso wani ɗaki wanda ba shi da ƙofa. Da isarsu gaban ɗakin sai Basma ta dafa Garun ɗakin da hannunta na hagu. Take garun ya tsage gida biyu, ya buɗe musu hanya suka shige ciki. Suna shiga sai bangon ya koma ya haɗe. Babu komai a cikin wannan ƙaramin ɗaki face akwatuna na gilashi sama da guda miliyan 1, wata kan wata. Gaba ɗaya akwatunan a rufe suke, kuma babu ƙofa ko murfi a jikinsa wanda za a iya buɗewa ko a zura hannu ciki don ɗauko abin da ke ciki. Kowace akwatu na ɗauke da abu guda ɗaya ne jal mai muhimmanci. Kai tsaye Basma ta nufi wata akwati mai ɗauke da wani allon katako. Da isarta gaban akwatin sai ta dafa ta da hannun hagu. Take akwatin ta dare tamkar an yanka tsakiyar tuffa. Ba tare da tsoron komai ba Basma ta zura hannunta cikin akwatin ta ɗauko wannan allon katako. Faruwar hakan ke da wuya sai akwatin ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Basma ta miƙa wa Yazirina allon ta karɓa, sannan ta sake zura hannunta cikin aljihun rigarta ta ɗauko jemammiyar fata ta sake danƙa mata ta ce, "Wani abubuwa biyu da na baki ba komai bane a jikinsu face zanen taswirar zuwa taskar ajali wanda mahaifinki ya bar miki gado. Amma ki sani cewa ba za su yi amfani ba har sai kin tafi farautar 'yar uwarki Salira. Kin kashe ta, kin kwafe taswirar da ke zane a kan gadon bayanta, kin haɗa da waɗannan guda biyu da ke hannunki. Kamar yadda na gaya miki a baya, yanzu ne za ki shiga sabuwar rayuwa ta biyu, wato za ki bar wannan daji ki shiga cikin duniya domin farautar Salira. Ki sani cewa ni ce na shayar da Salira, don haka na ɗauke ta tamkar 'yar cikina, don haka ba na son ɗayanku ya cutar da ɗaya. Ba na son ɗayanku ya cutar da ɗayanku. Ina roƙonki alfarma guda ɗaya, idan har akwai hanyar da za ki bi ki kwafe taswirar da ke kan gadon bayan Salira ba tare da kin kashe ta ba, to ki yi hakan. A yau ne za mu yi bankwana ni da ke, ki shiga cikin duniya, kuma ba ni da tabbacin za mu sake saduwa. Bisa wannan dalili ne kika ga yanayi ya sauya gaba ɗaya, domin tun jiya nake ta faman share kuka da baƙin ciki bisa ganin cewa lokacin rabuwarmu ya zo." Ko da Basma ta zo nan a jawabinta sai hawaye ya zubo wa Yazirina, ta rungume Basma suka fashe da kuka tare. Sai da suka ɗan jima a ƙanƙame da juna sannan Yazirina ta janye jikinta daga cikin na Basma suka dubi juna a lokacin da hawaye ke sartu akan kumatunta ta ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa babu maganar sassauci ko tausayi ko kuma jin kai tsakanina da 'yar uwata Salira, musamman idan kika yi la'akari da yanayin yadda halayenta za su kasance na rashin tausayi da kuma zalunci. Duk da na ji an ce sai ta ninka ni a ƙarfin damtse da na sihirin tsafi da kuma iya yaƙi, ni ba zan ji tsoronta ba kuma ba zan fasa tunkararta ba ko da kuwa zan rasa raina, saboda ni a rayuwata babu mutumin da na tsana sama da azzalumi. Da wannan furuci nake yi miki sallamar ƙarshe gami da bankwana, amma na yi alƙawarin cewa bayan na cika burina na ɗauko dukiyar mahaifina da ke can taskar ajali, zan dawo nan na raba ki da wannan gida mu koma cikin gari mu ci gaba da rayuwa a lokacin da zan zama sarauniyar duniya." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Yazirina ta juya ta fice daga cikin wannan ɗaki tana waigen mahaifiyarta har su duka suna zubar da hawaye. Lokacin da Boka Matawus Bini Ashashahab ya zo nan a labarin da yake baiwa Sarki Ubayu, sai kowanne da ke cikin fadar ya kamu da tsananin mamaki game da tsoro, musamman Sarki Ubayu wanda hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da kowa. Cikin kaduwa Sarki Ubayu ya dubi Boka Matawus ya ce, "Yanzu ina dabara? Ka gaya mini cewa idan har ɗaya daga cikin waɗannan 'yan mata, walau Yazirina ko Salira, ta sami nasarar zuwa taskar ajali ta ɗauko dukiyar Boka Salmara, sai ta mulki duniya gaba ɗayanta. Gashi a yanzu mun kasa kama Yazirina, kuma ka ce Salira ta fi ta haɗari. Yanzu shikenan babu matakin da za mu iya ɗauka domin mu magance wannan matsala?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Matawus ya yi doguwar ajiyar zuciya game da sunkui da kansa ƙas yana tunani. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Ubayu cikin alamun tsananin damuwa, sannan ya ce, "Ya shugabana, akwai hanyoyi guda biyu kacal waɗanda Za a iya amfani da su wajen magance waɗannan 'yan mata biyu waɗanda suke neman su zame wa duniya annoba. Ko da yake ɗaya daga cikinsu ta gari ce, wato ita ce Yazirina, ita kuwa Salira muguwa ce wadda a halin yanzu ba ta iso nan cikin duniya ba. Tana can tsibirin Jannatul Duniya, amma daga yanzu za ta iya bayyana a koyaushe, kuma tana bayyana sai duniya gaba ɗaya ta san da bayyanarta. Hanya ta farko da za a bi a ga bayan Salira da Yazirina shine dole ne manyan sarakuna guda huɗu na ƙasashen da babu kamar su a wannan nahiya su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙe su, su kawar da su daga doron ƙasa kafin ɗaya daga cikinsu ta haɗa taswirorin uku na zuwa taskar ajali a hannunta. Wannan sarakai guda huɗu kuwa ba wasu ba ne face sarkin ƙasar Sin da sarauniyar birnin Hindu, sai kuma sarkin Misira da sarkin Kisra, kuma kowanne sarki dole ne ya yi aiki tare da babban bokansa. Hanya ta biyu da za a iya ganin bayan waɗannan takaddiran 'yan mata shine akwai wani baƙon saurayi ɗan baiwa mai tsananin sa'a da baiwa, shi kaɗai zai iya hallaka su ta hanyar hikimar ba wai da makami ba. Ko da Boka Matawus ya zo nan a zancensa, sai ran Sarki Ubayyu ya ɓaci, bai san sa'ad da ya daka wa Boka Matawus tsawa ba, kuma ya miƙe tsaye zumbur daga kan karagarsa ta mulki, ya dube shi a fusace ce, wannan wace irin maganar banza ce kake yi mini, hala alhalin kasancewa ban san a inda wannan baƙon saurayi yake ba, ban san ta yadda zan iya shaida shi ba, kuma ka gaya mini cewa sarakunan ƙasashe huɗu a halin yanzu tuni kowannensu ya baza dakarunsa zuwa kowane ɓangare na duniya domin su yi farautar Yazirina da Salira su raba su
da taswirorin zuwa taskar ajali.
Kaga kenan babu ɗayansu da zai yarda ya haɗa kai saboda son kai da son zuciya gami da kwaɗayin duniya. Lokacin da Sarki Ubai ya zo nan a jawabinsa, sai Boka Matawus ya ce, Ubangiji Kartus ya huci zuciyarka ya shugabana, kai sani cewa wuya ita ce ke sawa a yi gudun dole. Idan lokaci ya yi halinsa ya zama na cewa kowa ya ji a jikinsa, to dole ne a nemi mafita. A wannan lokaci ne waɗannan sarakuna huɗu za su nemi haɗin kan junansu na dole domin magance wannan matsala, amma ba yanzu ba. Ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, duk yadda za ka yi, ka yi domin ka mallaki wannan baƙon saurayi da zai bayyana ya kasance yana tare da kai, domin idan ɗaya daga cikin waɗannan manyan sarakuna huɗu ya sami taswirar zuwa taskar ajali har ya je ya ɗebo dukiyar Boka Salmara, to gaba ɗayan ku sauran sarakunan duniya sai kun zama bayinsa. Turƙashi, a nan wannan littafi mai suna Taskar Ajali na ɗaya ya ƙare, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku shi nake cewa masu sauraro mu haɗu a littafi na biyu don jin ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.